Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba.
Dan uwa, dangane da maganar filin nan a bashi, domin na ga abin da na fi so fiye da komai a duniya.
To, menene wannan wanda ya fi maka komi a cikin wannan duniya ka gani a cikin ƙasanmu?
Idan ka aminta, ita wannan yarinyar masu maganar fili, babban maganar filin aurenta muke so.
To ai shikenan mai martaba, tunda har ka haƙura da maganar filin, to ai ta mana yarinyar mai sauƙi ne. Yanzu nan zan aiki a sa a kira iyayenta su zo nan don mu gama magana. Ka tafi da aurenta in Allah yarda.
Godiya muke.
Jakadiya, a tafi a jiya a yi man magana da waziri a ce ina neman sa yanzu.
Takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To. A'a, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Allah sarki ya zaɓe lafiya, ai ba san kake sallama wallahi. Wallahi ba san ne wallahi. Ai da na san ne da wuri zan zo. Ya haƙuri ba dai laifi ne ba ko. Kuma nake da kuɗin harajin nan wallahi zan kai shi. Zan kawo kuɗin harajin nan wallahi. Kawai abin da zaka ga ban kawo kuɗin harajin nan ba kwana biyu wallahi amalan ke shanu na ɗauko haya na ɗibi kashin awaki na kai gona. Abubuwa nake daɗe.
Ba maganar kuɗin haraji ba.
Eh to.
Fara nan ke son ganin ka.
Wala bai fara bukaci ba.
Umarni ne.
Ni ake nema fada ranka daɗe har abin ya kai kuma a ce ka kuɗin haraji sai an kai da fada. Eh ranka daɗe. Dan Allah da annabi ayi haƙuri wallahi zan ba da kuɗin nan wallahi. Idan wani laifi na aikata labai dan Allah a faɗa min.
Takobin sarauta.
A faɗa min laifin dan Allah tun yanzu sai da zan iya kare kaina.
Fada na neman ka ne, ba laifi kai ba.
To ranka daɗe. Zan zo insha Allah.
Nema ana iya kasara ka wata ranka na iya suma. Idan ta ka tsabta
Allah Allah sa lafiya wallahi tallahi Allah sa lafiya ka tafi ana neman ka sai hankalin ka ya kwanta.
A saka a fama jikinka yana daɗa
Allah sarki. Allah sa lafiya. Bari shiga in gaya man Ladidi. In ga ita uwar gida.
Takobin sarauta.
Ke, kar ki kuskura ki fita gidan nan, idan kika fita za ki ga abin da zan yi miki. Kada ki kuskura ki fita.
Wallahi na yi da na sanin aurenka da na yi.
Dama na gaji da ke, dama na gaji da ke, wallahi zan tura ki gidan ubanki.
An kawo man ƙaranka ne.
Ƙarata kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wane ne ya kawo maka ƙarana?
Eh, matarka mana, tsohuwar matarka wadda ta fita babu sakamako.
Matan da muka rabu ita gabaki ɗaya babu kare ban damu wanda ko a hanya ma ban taɓa ganin ta ba.
Amma ai kai ka san haƙoƙin aure. Ka sani aure raya sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dala malam dakata. Ci da ita ne bana yi ko kuma shayi da ita ne bana yi da zaka zo kana faɗa min irin waɗannan maganganun? Wai tukuna in tambaye ki, da izinin wane kika fita cikin gidan har kika tafi wurin Nura, kika je kika san da shi wannan abin?
Ya ina ma magana malam, ka wani sanya takalmi ka tafi ka bar ni, ko kuɗin da za mu yi cefanen rana ma baka bar mana ba.
Haba Hauwa, fita fa zan yanzu na nemo, zan bar miki babu ne?
Nura, kai wani irin miji ne mai mataccen zuciya, ka duba ka gani gida ma ya gagare ka sai a gidan gado muke.
Shi waye yake dukan naki? Mijinki.
Ke, wuce ki shiga cikin gida, wuce, wuce ki shiga cikin gida.
Kaga.
Ke!
Kaga.
Hauwa, jiya kika rame kika lalace haka? Duk kin bi kin koma tsohuwa Hauwa. Da yar gayu da ke mace mai kyau, duk kin lalace haka, talauci duk ya sa kin rame kin lalace.
To me matsalar ki?
Ni wani labari nake ji yana ta yawo a gari. Wai ka saki matarka.
Matata fa.
Yanzu dan Allah Bashir, duka duka yaushe aka yi auren da har za a yi saki? Ko fa haihuwa ba ta yi ba.
Wannan ai ba daidai ba ne, matarka ce ba an baka amana ka rinka dukan ta?
Babu abun da ya shafe ka da matata, saboda ka wuce ka ƙofar gidan nan. Dan uwar ka ina abun da ya shafe ka. Wannan kes ne wanda ya shafi ma'aurata. Kai shiga cikin gida.
Kai in ta shiga zan ci maka uwar. Ba ka da ne?
Kai, ka kiyaye ni, wallahi idan baka kiyaye na ci duhun uwar ka ina abun da ya shafe ka. Bashir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me zan gani haka?
Dala mana dakata, kar ka gaya maganar banza. Na fa taimake ka ne, ɗauke ka na kawo ka gidana saboda gidanka ya rushe. Idan ka ce za ka ci gaba da samun ido, zan maka checking out.
Bashir, na ce babu inda zan je ni, kai duk abin da za ka yi kuɗinka ne kuma na ci, babu inda zan je ni.
Ni kake gaya wa fafutuka ko? Bari ka ga fa.
Alhamdulillahi, kace ƙanne, ƙanne ai na uwarka ne. Sannan kuma da kace kana da ƙannen yayu, ai wannan na ƴan uwanka ne ba naka ba. Ka jira idan ka haifa, ta tabara sarkin haihuwa, kana haifa sai ka zo ka tare ni ka gaya min wannan magana.
Eh, to ai gara mu a iskancin mun zauna da iyayen mu lafiya. Shi wani labari ne ba mu samu akan shi ba. An maimaita aji sai dolo.
Kai, kai, kan ku damu bala'i, kan ku mun kisa a cikin gida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, ba ta magana ne kai.
Tabbas biri ya kama da mutum, saboda Cisco da kake gani ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne a garin nan.
Wannan yarinya fa.
Ka bani wayata ka.
Ki biyo ni gidan ki amsa.
Na rantse da Allah zan sa a maka wulaƙanci. Baka san ni ba ne ko?
Ki zo an jima da misalin ƙarfe 5 a layin yan ƙarfe, gida mai namba 14. Mace shi ki.
Kada ka bani wayata malam, wai ana dole ne?
Doki bai haihuwa sai da linzami, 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 linzami. Ah.
Fat, za ka samu cikakkiyar kulawa daga gare ni, saboda ni na san ina son ka.
Ba da wacce wadda za ta iya mai gurbi.
Amma fa kina kin san ina son ka.
Za ka yi min alƙawarin wannan kyauta a koda yaushe za ta kasance tare da kai.
Ba dan girma Allah ina son ka bani lokaci mai magana.
Ya Ubangiji, ina roƙonka ka ji kan mahaifiyata. Ya Ubangiji, ina roƙonka da ka ji kan ƙanwata Fati.
Yaya Fat kwata-kwata baya so ya gani cikin damuwa.
Kafa ki manta, ki fa amana ne.
Kada ki sake ki waigo.
A lokaci ɗaya ka rasa mahaifiyarka da ƙanwanka.
Ya aka yi ka san wannan labarin?
Dukkan abin da yake faruwa da kai, na san komai.
Ashe ma ka san mahaifinki?
Duk ƙasar nan babu wanda bai san mahaifin Cisco ba.
Ba uwata, ba ƙanwata.
Ya Fad yana buƙatar taimako.
Tabbas za mu yi ƙoƙarin bashi kulawa.
Ai wannan a yanda ya ɗauko rayuwan shi, ji ba fa.
Haka zan rayu? Gida ya zama kufai kamar an cin da yaƙi?
Abin haushin ma a gaban ido na suka keta mata.
Fahad, ka bi wannan abin a hankali.
Dole, dole, dole sai na ɗauki mataki akan wannan.
Linzami, linzami. Takobin sarauta.
Murjanatu, na yi mamaki yadda idanuwansu suka kai kan filin nan.
Wallahi inna ina son filin nan, haka kawai nake zuwa filin nan in ta kallon filin nan ina jin daɗi.
Dole ki ƙaunace shi, saboda kin san shi kaɗai na abin da mahaifinki ya mutu ya bar miki.
Inna, da a ce Hamza yana da hali, da na sa shi ya gina mun zauna a ciki.
Haka ne. Ke san yanzu Hamza bayi da halin yin hakan. Ba mu san abin da hali zai yi nan gaba ba.
Yau Hamzan ma zai dawo inna.
Murjanatu, yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki tafi zan aike ki gidan su Habiba.
To inna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Ai tunda nake kwana sallama kin yi shiru.
Iliya.
Ya, Ramatu.
Lafiya ka shigo kana ta doka sallama.
Eh. Ai za ki gani wani a firgice.
Eh.
Wannan zuwan ko na shirya ko ban shirya ba ya kamata in zo.
To, lafiya dai?
Alai albishirinki.
To goma.
Mu fa lokacin da muke jira ifa yayi magana ta gaskiya. Kuma za mu kasance ɗaya daga cikin iyantattun bayi na wannan gari namu na Dirham. Ina Murjanatu?
Murjanatu ba ta nan, na aike ta ta fita.
Alhamdulillah. Ba da nisa ta ba ko?
Eh, ba ta nisa ba.
To abin da nake so na shaida maki. Daga fada nake.
Ka ce maganar filin ba sakura muke na yanzu.
Ai ba magana fili ba ne. Ana magana arziki kina kawo wani maganar fili.
To, to.
Ba wannan magana bace.
To, wace ce?
Daga fada nake, sarki guda ya ga irinmu yarki.
Eh.
Ya gwada iya santa da aure.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Shi yasa na zo nake so na ga yarinya ne mata bayani. Shi yasa na kuma ga kamar a mafarki haka nake ganin wannan magana wallahi.
Wai ka amince da maganar auren batun auren Hamza da yarinya?
Hawa Hamza.
Hamza.
Ke magana da Allah kake karame mai tamar sunan Hamza. Ana maganar arziki na kamar talaka. Me za mu da Hamza? Me aka Hamza? Ke bari faɗa miki abin da baki sani ba. Shi fa Hamza nan jira yake a bashi. Umarni ke jira a bashi. Mu kuma umarnin za mu bayar. To albishirinki, ba zan taɓa gani ga arziki a gidanmu. In tafi gidan wasu ina lasa tukunya ba wallahi. Yai.
To gaskiya ba da ni za a yi wannan cin amana ba, ba da ni ba, ba zan yarda ba da ni ba. Ehe. Ba da ni za a yi ba.
Ke ki fa bar gani ke kika haife ta yadda kike uwarta fa ni ma ubanta ne. A matsayina na kanin ubanta ni ne zan aure da ita kuma ni ne na isa na aure da ita. Saboda haka ko kina so ko ba kya so ni ina nan akan bakana, idan ta zo ki faɗa mata zan sake dawowa.
To.
I.
Takobin sarauta.
Ƙawata kenan. Wai Allah. Wai Allah. So ƙawata, za ki wuce? Zan tafi Habiba. To shi kenan, ki da gida. Au. Ƙawata. Hamza ya faɗa min an ba shi dama ya tura iyayen shi gurin Baba Iliya.
To, ya dawo ne Hamza?
Ai kafin ya tafi ya faɗa min. In ban da abin ki ƙawata, a ce Hamza ya dawo ai ke kamata ki fara sani saboda na tabbatar sai ya fara zuwa gidan gurin ki. Kin gan shi kafin zai zo na gan shi. Ni dai kawai kullum burina ina addu'a Allah ya bani miji kamar Hamza saboda ƙawata wallahi kin yi dace.
To, har kin mai da shi miji tun kafin a ɗaura auren?
To kwana nawa ne ya rage ƙawata?
Habiba kenan. Ni wallahi kwanakin nan gabana faɗuwa yake yi. Ina tunanin akwai abin da yake shirin faruwa da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗuwar gaba kuma? Ƙawata, ki san me nake so da ke? Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ba abin da zai faru da ke. Ki san akwai lokacin da zaka ka tsinci kanka ka ji ranka na ɓaci, ka ji gaban ka na faɗuwa, amma ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In Allah ya yarda ba abin da zai faru da ke insha Allah.
Na gode ƙawata.
Insha Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Na gode.
So, ki gaida gida, ki gaida su mama.
To Habiba, na gode.
Takobin sarauta. Ye makisan faɗin zance a tilas a jajanta ma, a rai ba a yin rance a kiyaye a kauce kuma. Sarauta daraja ce ana yi a sake aima. Takobin sarauta ce ka samu ana iya barma, a nema ana iya kasara ka wataran kana iya suma.
Wa alaikum assalam. Ka dawo lafiya? Wannan abu kamar almara haka? Wai sarki Maraha zai auri Murjanatu?
Abin da yake bani tsoro shi ne idan Hamza ya dawo ya ji wannan labarin.
Hamza baya gari ne?
Baya kusa, ya shiga daji. Shi ma yayin Murjan jimamin da yake yi kenan. Ga shi iyayen Murjanatu sun ba shi dama ya tuba. Sai ga wannan abin ya faru.
Amma kuma ba abun mamaki ba ne faruwan haka. Ai Murjanatu kyakkyawan yarinya ce.
Ba na tunanin Murjanatu za ta so wannan auren. Duk da za ta taka wani matsayi ne.
To amma kaga tunda tana son Hamza, ai ba za ta so hakan ba. Ai ba garin nan kaɗai ba. Kowane waje, domin babu wanda zai yi sa'an da Murjanatu ta yi.
Ina ma a ce Nafisa ne ta samu wannan damar Umma. Da shi kenan mun shiga cikin jerin masarauta. Na san zan mallaki doki na wani kaina kuma in shiga sutura ta alfarma.
Ahmad, Ahmad, Ahmad ɗina kenan.
Ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Takobin sarauta. Idan ta ka tsabta ce waninka yana iya farma.
Lafiya.
A kwashe a saka a kwama, jikinka yana daɗa kyarma. Idan ka sani ka ƙaurace sarauta kana kuma nema.
Kanki lafiya. Kanki lafiya. Lafiya.
To inna aure dai an riga an ɗaura. Murjanatu ta samu gidan karamci, gidan alfarma. Babu abin da za a yi sai dai a ci gaba da gode mu Allah a yi mata addu'a.
Alhamdulillahi, ina tunanin ma ga tawaga nan daga gidan sarki.
Eh, ai ga ma sunan. Eh, ga sunan sun shigo. Masha Allah.
Ta kawo ki lafiya.
Eh, ga sunan sun ƙaraso.
Kin shigo lafiya.
Masha Allah.
Takobin sarauta.
Na aure dai an riga an ɗaura. Na wannan kaya da ke gani Ramatu ki kula ki sa ido kayan ki da amarya. Kuma kowace kula da ke gani nan tsagare take da kaya da kuma kuɗaɗe a ciki. Dan mu ma iyaye an ba mu namu.
Kuma abin da ya kamata in Allah ya kai mu gobe da safe sai a shirya ta saboda a kai ta wajen mai martaba. Insha Allah dan na san za a turo da dawakai da za a ɗauke ta. In Allah ya kai mu gobe.
Mun gode fa, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Eh, Allah ya saka. Aya muna godiya gun mai martaba, muna godiya. Eh, muna godiya.
Murjanatu, ki yi haƙuri. Abin da ya faru ya riga ya faru. Babu sauran abin da ya rage.
Inna, yanzu ni za a ɗaura wa aure da wani ba da Hamza ba.
Ki ɗauka haka Allah ya hukunta. Ke ba matar Hamza ba ne. Haƙiƙa.
Hamza zai shiga damuwa mara adadi idan ya samu wannan labarin.
Ina son ga Hamza.
Murjanatu, Hamza baya kusa. Kin san al'adar garin nan Murja. Yanzu za su zo ɗaukar ki. Ba lallai ba ne ku gana da Hamza Murja. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri ƴata. Ki yi haƙuri Murja. Ki yi haƙuri kin ji? Allah miki albarka.